Hamas ta sako mutane 20 da ta yi garkuwa da su shekaru 2 da suka gabata ƙarƙashin wata yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta ƙulla, a wani babban mataki da ake ganin zai kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa shekaru 2 ana yi a zirin Gaza, wanda ya laƙume rayukan dubun dubatar Falastinawa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta karɓi dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su, waɗanda ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi jigilar su daga Gaza zuwa inda iyalansu ke dakon ganin su a Tel Aviv, inda suka riƙa rungumar juna ana kukan farin cikin yaushe gamo. Fursunonin Falastinawa da Isra'ila ta sako a wani ɓangare na yarjejeniyar sun isa zirin Gaza da gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, inda aka hango su kawunansu a aske, wasu kuma daga cikinsu sun kasance a rama sosai. A Gaza, kimanin mutum 12 fuskokinsu a rufe kuma sanye da baƙaƙen kaya, waɗanda ga dukkan alamu mambobin Hamas ne suka isa asibitin Nasir domin karɓar fursunonin Falasɗinawa da Isra'ila ta sako. Fitowar Hamas a wannan Litinin tare da mayaƙa da suka tara asibitin Nasir ya nuna cewa akwai yiwuwar za a sha wahalar shawo kan damuwar Isra'ila game da ƙungiyar ta masu kishin Islama a Gaza, inda take mulki tun shekarar 2007. Sakin mutanen da aka yi garkuwa da su da Falasɗinawa wani muhimmin al'amari ne na matakin farko na yarjejeniyar makomar Gaza da aka cimma cikin makon jiya a birnin Sharm el-Sheikh na ƙasar Masar, inda ake gudanar da taron makomar wannan yanki a wannan Litinin, wanda shugabannin ƙasashe sama da 20 ke halarta. Harin da Hamas ta kai na ranar 7 ga watan Oktoban 2023, wanda ya kashe mutane 1,200 tare da yin garkuwa da 251, rana ce mafi muni ga Yahudawa tun bayan irin kisan kiyashin da aka yi musu a lokacin yaƙin duniya na biyu da ake kira Holocaust a Turanci. Hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama da ruwan bama-bamai ta ƙasa sun yi barna mai munin gaske a zirin Gaza, lamarin da ya sanadiyar mutuwar Falasɗinawa sama da 67,000, baya ga haddasa bala'in jin kai da ba a taɓa gani ba a tarihin wannan yanki. Yayin da ya shiga majalisar Knesset, Trump ya ce Hamas za ta bi wani tanadi ƙarƙashin shirinsa na kwance ɗamarar makamai, ko da yake ƙungiyar ta yi watsi da hakan tun ma kafin Falasɗinawa su sami 'yancin komawa matsugunansu. Donald Trump dai shine shugaban Amurka na huɗu da ya yi jawabi a Majalisar Dokokin Isra'ila ta Knesset, bayan Jimmy Carter a 1979, sai Bill Clinton a 1994 da kuma George Bush a shekara ta 2008. Kuma a wannan karan an ga yadda 'yan majalisar suka yi wa Mr. Trump tarba ta musamman. A jawabin da shugaban Knesset Amir Ohana ya gabatar, ya ce Isra'ila ta lashe takobin mara wa Trump baya don ganin ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel a shekarar 2026. Motoci da dama ne ɗauke da wasu Falasɗinawa kusan 2,000 da ake tsare da su daga gidajen yarin Isra'ila suka isa zirin Gaza. Yawancin fursunonin, rahotanni sun ce sojojin Isra'ila sun kama su ne a lokacin yaƙin Gaza, inda 250 daga cikinsu ana tuhumar su bisa zargin suna da hannu a munanan hare-haren da aka kai cikin ƙasar. Sai kuma sauran da ake tsare da su bisa dalilai da gwamnatin ta Yahudu ta ce sun aikata laifukan da suka shafi tsaro. Yayin da aka kwashe shekaru 2 ana yi wa zirin Gaza barin makamai ta sama da ƙasa, kusan ɗaukacin mutanenta miliyan 2.200 ne suka rasa matsugunai.